Cikin jerin abin da ya faɗa, malami na biyu Imamun Nawawi ya faɗa. To amma kafin mu kai ga Imamun Nawawi bashi, za mu tsallake mu tafi zuwa ga Ibn Hajar. Me yasa za mu tsallake mu tafi zuwa Ibn Hajar? Saboda Ibn Hajar shi zai bawa da amsa da kansa. Mu namu kawai karanta a zami. Shin Ibn Hajar ɗan ɗariƙan ne? Shi zai faɗa da kansa, zan buɗe littafi in karanta. Da haka ba a ƙarya kusa da ya faɗa. Akwai babban ɗalibin Ibn Hajar, sunansa Shamsuddin Sakhawi. Wannan Sakhawin shahararre ne, in dai an ambaci Ibn Hajar sai an ambace shi, ɗalibinsa ne na kusa da kusa. Shi yasa ma da yawa daga cikin mutane da ka faɗi Ibn Hajar sai su faɗe shi, har malamai. Har sai su ɗauka ma kamar ba wani Sakhawi sai shi, tare da cewa akwai Sakhawi da yawa kafin shi. Kamar yadda na gaya muku da farko, akwai bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da me da sufi. To zan ba da wannan amsar, sannan sai mu tafi mu gani Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne ko sufi ne. In sufin ne, zai ba da amsa da kansa, za ku ji. To yana daga cikin maganganun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa game da ma'anar sufi kafin zuwan ɗariƙu. Idan an ce sufi kafin zuwan ɗariƙa, tun ba a haifi shehunan ɗariƙa ba, me ake nufi da kalmar sufi? Sai ya ce wa min hadhihi al-alfazi, waɗanda aka samu magabata suna amfani da su, yau wasu suka zo suka ɗauki lafazan suke canja musu ma'anoni. Akwai lafazin at-tasawuf, ya ce fa ahyanan yutlaqu at-tasawuf was-sufiyya. Yaso da dama akan ce tasawufi ko a ce sufanci ko a ce wa mutum sufi, wa yuradu bihi az-zuhd wal i'radu anid dunya. Amma idan aka faɗi haka aka ce sahabbai sufaye, ba fa ana nufin masu zikirin jauhara ba ko masu wazifa ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ana nufin masu gudun duniya, masu tsantseni, masu taka tsantsan, wanda Allah ya ce da annabi: wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Idan kuma mutum ya ce mana ba haka ba, to ya kawo mana tarihin wani sahabi da ya wani zikiri wanda ba na annabi ba, ko ya wazifa, ko ya jauharatul kamali, ko ya salatin nari, ko ya salatin Tunjina, ko ya halara ya buga bandiri. Ku kawo mana wannan. Dan haka idan kuka karɓo kalmar sufiya daga wajen sahabbai ko tabi'ai kuka naɗa wa kanku, sunan ne kawai, amma sun yi gabas kun yi yamma, kuma za mu ji. Da haka su sahabbai an ce wane yana da sufanci, ma'ana yana da tsantseni, yana da gudun duniya. Yace wa mulazamatu dhikrillahi ta'ala, yana kuma lazimtar ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Kama kana halar zuhudi min as-salafi salihi, kamar yadda wannan shine zuhudin magabata na ƙwarai, alladhina yunsabuna ila tasawufi, wanda su zaka ji a wani waje an ce da su sufaye. Wa iza wajadta indahum ba'dal, to wannan shi wannan kenan, an gane ko? Wannan magana Ibn Taymiyyah ya faɗe ta a cikin juz'i na 12, Majmu'ul Fatawa, shafi na 114. To sannan a gaba ya sake cewa shi dai Ibn Taymiyyah a mujalladi na 10 shafi na 370 ya ce wa tahqiqu fihi, tantance magana game da wannan, ai fi tasawuf, yana nufin cikin kalmar sufanci in an jingina ta ga wani magabaci, annahu mushtamalun alal mamduhi wal mazmumi. Ka sani sufancin akwai na zargi, akwai na yabo. Da haka na magabata ma'anarsa shine gudun duniya, ba kirkirar zikiri sabanin na annabi ko salati sabanin na annabi ba. Shi yasa ba za ka taba jin kafin zuwan waɗannan ɗariƙo sahabbai sun yi wani salati in banda wanda annabi ya tabbatar musu ba ko ya ce su yi ba. To yanzu mun gama da tantance maganar in an ce sufi me ake nufi. To za mu zo maganar Ibn Hajar. Ibn Hajar da bakin ka kace sufi ne, to ga almajirinsa Sakhawi wanda ya fi kowa sanin waye malaminsa. An gane ko? Littafi yayi, sunan littafin Nazamud Durari fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Nazamud Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. An gane ko? Sai ce qala Sakhawi, Sakhawi ya ce a cikin wannan littafi, juz'i na 4, shafi na 1046 da na 1047, ya ce wa kaza kana yajharu bil inkari ala Ibn al-Arabi. Yace haka nan ya kasance yana yin fito na fito ta fuskar inkari ga Ibn al-Arabi. Wa yake nufi? Yana nufin Ibn Hajar. An gane ko? Yace wa man naha nahawahu, da wanda suke bin turba irin ta Ibn Arabi. Sai ya ce intaha al-Jawahir, kai intaha ba Nazmud Durar, al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Yace wannan magana tana daga cikin littafin al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, ɗalibin sa Sakawi ya faɗa. Wa qala Sakawi, Sakawi ya sake faɗa, wa ma'a wufuri ilmihi, tare da ilimin Ibn Hajar, Ya'ani shaykhahu al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, yana nufin malamin sa Ibn Hajar al-Asqalani, wa adami sur'ati ghadabihi. Ibn Hajar bai da saurin fushi. To amma duk da haka, fa kana sari al-ghadabi fillahi wa rasulihi. Idan kana so ka ga fushin Ibn Hajar, ka taba Allah ko ka taba manzon Allah, to yanzu zaka ga ba sani ba sabo. Wannan sunna ce ta koyar da haka. Ila an qala, har Sakhawi ya kai da cewa wattafaqa, wata rana an dace, kama sami'tuhu minhu miraran, kamar yadda na ji daga malami na Ibn Hajar ba sau ɗaya ba, annahu jara bainahu wa baina ba'd al-muhibbin li Ibn Arabi munaza'atun kathira. Wata rana debate da tattaunawa ya gudana tsakanin Ibn Hajar da kuma wani sufi mai bin Ibn Arabi, Ibn Arabi al-Hatimi ad-Da'i, wanda shi ya kawo aqidar wahdatul wujudi, kowa Allah ne, wanda zan karanto maganganun Shehu Tijjani a kansa daga Jawahirul Ma'ani da maganganun Shehu Ibrahim daga littafin Jawahirul Rasail. Su suna yaba masa, shi kuma Ibn Hajar, barkuji me zai yi, faɗa yake da wanda yake goyon bayan Ibn Arabi, har sai da suke mubahala tsineneniya, kamar yadda Sakhawi zai gaya mana. Yace to wata rana sun yi tattaunawa mai tsanani game da Ibn Arabi tare da wani mabiyin Ibn Arabin, fi amri Ibn Arabi, kuma akan Ibn Arabin. Yace addat ila anna la shaykhuna min Ibn Arabi li su'i maqalati, har sai da ta kai Ibn Hajar yayi wa Ibn Arabi kata kata saboda miyagun maganganunsa da yake faɗa akan Allah ko akan manzon Allah ko akan tauhidi. Falam yashul bir rajuli almunazi'i lahu fi amrihi, bai sauƙaƙa wa wannan mutumin ba, ya tsananta masa, wa haddadahu, har ma sai da suka yi fito na fito, shi mutumin yayi wa Ibn Hajar barazana bi ay yugri bihi shaykh sufaha'a alladhina kana adh-dhahiru yar alladhi kana adh-dhahiru Barquq ya'taqiduhu, ma'ana har sai da ya so ya hada su, ya cuna wa Ibn Hajar irin wawayen mabiya ɗin nan, waɗanda su ma suna goyon bayan da'awa ta Ibn Arabi, wanda kuma daga cikinsu akwai wani malami wanda yana da kusanci a wajen sarkin garin. Liyadhkura lis-sultani anna jama'atan bi Misra minhum fulanun yadhkuruna salihin bisu, wai dan a gaya wa sarki cewa akwai wasu mutane a ƙasar Misra suna cin mutuncin waliyai, kamar yadda suke gaya mana, wai Ibn Hajar shi ma yana cin mutuncin waliyai, da haka za a kai shi ƙara wajen sarki, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fa qala lahu shaykhuna, to a nan ne Ibn Hajar ya ce da shi, mali sultani fi hadha madkhalu, sarki bai da ta cewa a wannan magana, maganar ilimi ba ta sarki bace, ta waye? Ta malamai ce. Lakin ta'ala, sai Ibn Hajar ya ce to amma zo na tabahala, mu yi tsine ne mu yi wa junan mu tofin alatsi ne, mu yi ibtihali. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala nadu abna'ana, har izuwa thumma nabtahil fa naj'al la'nata llahi 'alal kadhibin. Da haka Ibn Hajar ya ce a zo a yi tsine ne ya fa qallama tabahala thnani, domin yana wahala mutum biyu su tsine ne akan wani abu, fa kana adu ma kadhiban, in dai ɗayan makareci ne, illa wa usiba, sai tsiya ta faɗa masa. Fa ajaba li zalika, sai shi wannan mutumin ko ya yadda su tsine ne da Ibn Hajar. Wa allamahu shaykhuna ay yaqula, sai Ibn Hajar ya ce kace Allahumma in kana Ibn Arabi ala dalalin, ya Allah, in Ibn Arabi batacce ne, fal'anni bi la'anatika, ka tsine mun tsinuwarka. Fa qala zalika, kuma sai ya faɗa. Wa qala shaykhuna, Ibn Hajar shi ma sai ya ce Allahumma in kana Ibn Arabi ala hudan fal'anni bi la'anatika, ya Allah, in Ibn Arabi akan shiriya yake, to ni kuma ka tsine mun. Ibn Hajar ya faɗa haka. Waftaraka, suka rabu. Qala wa kana al-mu'anidu yaskunu ar-rawda. Sakhawi ya ce shi wannan mutumin da ya jayayya da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, shehun yan ɗariƙar Tijaniya, kamar yadda za mu ji, yana zaune ne a wani waje da ake kira da suna Rauda. Fastadafahu shakhsun min abna'il jundi jamilu sura, sai wani daga cikin manya-manyan 'ya'yan sojojin gari ya bashi masauki mai kyakkyawar kama. Thumma badalahu ay yatrukahum wa kharaja fi awwalil layli musammiman ala adamil mabiti. To daga nan sai cikin dare mutumin ya fita daga masaukin da aka bashi. Fa kharaju yushayyi'unahu, sai mabiyansa suka fita suna raka shi ila Shaktur, zuwa wani waje da ake kira da suna Shaktur. Falamma raja'a, bayan ya dawo, ya je ya zagaye gari, ya dawo masaukinsa, a hassa bi shay'in marra ala rijlihi, kawai sai ya ji wani abu kamar kwaro yayi tafiya akan kafarsa. Shi wannan mutumin da suka yi tsinene ne da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, a ranar da aka yi abin haka ya faru. Da haka da ya ji wani abu ya taba shi a kafa kamar kwaro, fa qala li ashabi, sai ya ce da wanda suke tare da shi, marra ala rijli shay'un na'imun fanzuru, wani abu mai dan laushi ya taba min kafa, ku duba ku ga menene. Fa nazaru, suka duba, fa lam yarau shay'an, basu ga komai ba. Wa ma raja'a ila manzilihi, bai koma gidansa ba a hanyar komowa, illa wa qad amiya, sai da ya makance. Wa ma asbaha illa mayitan, kan gari ya waye ya mutu. Akan wa? Akan Ibn Arabi. To meye matsayin Ibn Arabi a wajen yan Tijjaniya? Dan ka gane, idan wannan mutumin ya ce maka ai Ibn Hajar dan dariƙa ne, ana nufin dan dariƙa taka? To a wajen waye karɓi ɗariƙa? Waye shehinsa da ya lakana masa ɗariƙa? Ai dai ɗariƙa ta lakana ake. Ana nufin aƙidunku na ɗariƙa irin su Ibn Hajar yake akai? Wani littafin Jawahirul Ma'ani.